Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake dawowa shirinmu mai tarin albarka da ɗimbin asalin tarihi da gudunmuwa, wato shirin Tsokaci wanda yake zuwa muku a ƙarƙashin Alfaruk Multimedia Studio. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake taɓa rayuwa da addinin al'umma baki ɗaya. Shiri ne da yakan yi yinƙaya ya nitso a cikin abin da ke cima mutane tuwo a ƙwarya ta ɓangaren rayuwa ko ta ɓangaren addini, domin tattauna su ta mahangan da za a samu mafita a cikinsu. Muna muku albishir da dawowar wannan shiri insha Allahu ta'ala a bisa tsalo da tsari mai ƙayatarwa da banƙaye wanda za mu amfana da mu da ku baki ɗaya. A wannan haɗuwa tamu ita ce haɗuwa ta asalin wato 19 daga farko zuwa yau. A zauren da bisa al'adansa Malam Ibrahim Shehu Giwa shine maja ragama na wannan shiri, sai dai na yi riga malam masallaci domin in zo in gabatar muku da wannan dawowanmu, wanda kuma Allah yadda a yau za mu tattauna wasu abubuwa da suka yi mana kwantai kaɗan daga baya, daga bisani kuma za mu ci gaba da zuwa muku akai-akai insha Allah. Ibrahim, gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu da saurari, maraba da dawowa shirin. Kuma kamar yadda malam ya faɗi, akwai kwantai na Allah ban waiwaye mu can baya. Tun daga azumin Ramadana.
Allahu akbar.
Ba mu ji ka ba. Yaya tafsiri ya kaya, wasu tsarabobi aka samu daga watan Ramadana da kuma ƙaramar sallah da ta gabata?
To, Allah cewa lallai ilimi yana ƙara taka rawan gani a cikin rayuwar al'umma, saboda duk kusan tafsirai galibi in ka bi za ka ga da yawa sun kuɓuta daga tatsuniyoyi irin wanda da su aka saba ji a matsayin tafsiri. Za ka ga yanzu karatu ne ake yin sa ta wuri daban-daban, kuma ga malamai kowa ya yi gudunmuwarsa. Daga cikin abun ban sha'awa yadda aka yi ta hidiman marayu, kusan kowane majalisin tafsiri sai ka ji akwai asusun marayu ko tallafi da sauransu. Wannan yana daga ciki. Sai kuma sallah da muka ga ita ma.
Kafin sallah, akramakallahu, ka san ba mu dan kyala mutanen nan, wato wayanda suke ganin su komi me zai hana da kaza akai ba kaza ba. Mun ta jin tsegunguma cewa ai Ramadan nan da tafsirin nan, ina ma da kuɗin nan an ɗauka an ciyar da al'umma ne, ko a dinga ɗaukan nauyin tafsiri da sauransu. Bana ma wa'annan maganganun suna tasowa.
Sun taso, an yi su. To ai kuma abubuwa ne da ba za a saba yin su ba. Wato a wannan gaban ni ina mai da magana ta zuwa ga wata magana da na ci karo da ita na malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya warkar da wannan matsalar warkarwa cikakkiya a cikin 'yan ƙananan kalmomi marasa yawa, kuma ita ce ni ma nake gaida ce in maimaita a nan. Yake cewa tsegumin da ake a ta surutun cewan me yasa maimakon zuwa umara ba za a ciyar da mutane ba, ya ce to ai masu ciyarwa kuma su suke zuwa umara. In ka duba wanda suke ciyar da dubunnan mutane din, za ka ga dai masu zuwa umaran ne. To saboda haka ba za ka kore ma mutane zuwa umara ba. Kankamewa akan haka sai ya zamto faɗa ne da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yana cewa tabi'ul hajji wal umara fa innahuma yanfiyani dhunub wal faqr. Ku rinka yawan umara da hajji domin suna kore zunubai da talauci. To kaga mai ba da in ya je can ashe Allah ƙara mishi yake yi. Ba kuskure ne ƙwarai da gaske. Abin da ya fi dacewa ni a fahimta ta shine a dai kwadaitar da mutane su ciyar da dukiya fi sabilillah, ai ta zaburaswa, ai ta faɗakarwa. Amma ka hana wata ibadan da ta tabbata a shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto akwai yi ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam kutse a babi ƙofar da bai dace ba.
Ka san abin da fi ban takaici ne, wa'annan masu ɗaukan nauyin tafsiran aljifansu suke ɗauka. Kuma dukkan tafsiran da ake sawa zaka ga daga dai Sunna TV sai tashoshin mu. Amma yau in ka ɗauki manyan tashoshi na Najeriya ma irin su Channels, Arise da waye waye, zaka ga weekly ma ana ɗaukan nauyin fastoci da waye suna sa. Akwai sanda kana so musamman ran Lahadi, ka na baka wannan assignment din, duk wani manyan tasha da ka sani a ƙasar nan, in kana so ka kalla sai dai ka kalla coci.
Haka ne.
Kuma su mutanen su suna ɗauka suna zubawa. Dama Allah ya ce mana waɗanda suka kafirce ma Allah suna ɗaukan dukiyansu
fi sabil yasuddu an sabilillah.
To mu me zai hana, me na kyashi dan mu namu an ɗauka? Yau fa a Najeriya akwai ma'aikatan dabbobi da aka kirkira, ana cire kuɗi don a kula da dabbobi. Yau akwai ma'aikata na wasanni, ana ɗauka a fitar da kuɗi, biliyoyin kuɗi, biliyoyin ɗaruruwa, ana cire kuɗi don wasanni, don al'adu, duka da wasu abubuwan ma da ba su kai su kawo ba. Amma addini ba yi da ma'aikata a Najeriya. Yau gwamnatin Najeriya Ba wani official kuɗi da take fitarwa don lura da addini. Kuma duk wanda ka samu a Najeriya, kashi 90 suna da addini, ko dai su ce maka musulmi ne su ko kirista. Amma ba musulmi ko kirista ba ne, za su ce maka suna dai da wani addini. Kai, atheism shi kanshi addini ne, amma mutane hankalin su bai damuwa wai me yasa gwamnati ba za ta cire kuɗin ta yi wannan ba. Amma da an ce gwamnati ta ɗan yi abu na taimakon malami ko addini ko hidiman
Sai zama abin surutun da bai kamata ya zama ba.
To lalle mutanen mu suna neman wannan.
To ga wani abin da ya zo min da kake bayani ma a zuci, Malam Ibrahim, shine idan ba ɗauki nauyin tashoshin na an yada addinin nan ba, akwai wuraren da babu zaman lafiya a cikinsu, karatun ma bai samuwa, ɗarɗar ake yi. Kuma akwai malami ɗaya da yana shayar da miliyoyin mutane ilimi. Ta wannan hanyoyin kaɗai wani ke iya gani. Sannan kuma shi wanda ya sa dukiyarsa ya ɗauki nauyin, duk fa mutum ɗaya da ya kalla shi yana da ladan shi kenan. Toshewan sai ya zamto, wato abin da nake son gane a bayanin ka shine kenan ma da za mu haɗu mu haɗa kuɗi don ɗaukar nauyin nan, ba asara muka yi ba.
Ai ba ƙaramin alheri zai zama.
To kaga al'ummar mu ba ta da wannan wayewan, sai dai mu ce fala hawla wala quwwata illa billah.
Saboda lokaci dai, bari mu tsallaka idi sai kuma daga Ramadana, bayan hidindimun marayu da sauransu, sai aka yi shagulgulan idi na ƙaramar sallah. Yaya malam ya yi idi a bana?
To alhamdulillah, ni idi na bana na yi shi a sabon yanayin da ban taɓa yin sallar idi ba, saboda mun samu masallacin Juma'a na Mus'ab bin Umair, mutanen unguwan sun taru akan cewa lallai sai na zo na yi wa'azi da hutuba a unguwar, saboda ya ƙara tabbatar wa mutane da haɗin kai da cewa duk tare ake da sauransu. So gaskiya na je na yi firi huɗuban nan, kuma a firi huɗuba na idi ni ban taɓa yin wanda ya bani sha'awa, ma'ana ba ni in ba kai na sha'awa ba, ma'ana yanayin mutane yadda ya bani sha'awa kamar wannan ba, saboda sun yi wani irin idi mai ban sha'awa. Na farko, natsuwan da ke wurin, mutane ne dubunnai, amma ba za ka ga ko mutum ɗaya a tsaye ba idan ba ɗan agaji ko ɗan Civilian JTF ba. Kuma na biyu, akwai natsuwa, ka ɗauka a masallaci suke zaune ba a fili ba. Sannan kuma na uku shine murya, sauti da aka samu a wurin ingantacce, wanda galibi zaka ga mun zo ana sallar idi, muryar liman ma ba a ji, sallan ba a ji, ballantana huɗu ba, wanda wannan ke lizumta musu sashi tafi da an gama ba su iya sauraron huɗu ba. Sannan kuma na biyu, akwai natsuwa, ka ɗauka a masallaci suke zaune ba a fili ba. Sannan kuma na uku shine murya, sauti da aka samu a wurin ingantacce, wanda galibi zaka ga mun zo ana sallar idi, muryar liman ma ba a ji, sallan ba a ji, ballantana huɗu ba, wanda wannan ke lizumta musu sashi tafi da an gama ba su iya sauraron huɗu ba. To wannan ni dai daga cikin abin da na gani ya ban sha'awa kenan, kuma na kawo shi saboda ya kamata a ce an yi koyi da irin waɗannan abubuwa ɗin. Sannan kuma daga ciki shine dai akwai abin da aka yi, an samu sauƙin abinci ta fuskan farashi, amma tsakani da Allah kuma abin siyan abincin ya karanci a hannun mutane. To kaga sauƙin sai zamto kamar ta dama ne an ƙwace kuma da hagu. To saboda haka ina ga a wannan babi na idi ya kamata gwamnati ta duba abin da musamman muka gwamnan jihar Niger ya yi a watan Ramadan, wanda da dai mun zo idi, amma a Ramadan din yana cikin abu alkhairin da ya kamata mu faɗa. Kaga abin da ya yi na noma abinci, ya sassauta farashi, wannan ya nuna kenan ashe ya kamata gwamnati ta zamto mai rahama da jin kai, wanda za ta iya ma al'umma irin wannan rangwame da sassauci.
Kafin ka wuce wannan gaban, an yi Kirsimeti a wannan tsakankanin, kuma mun ga matan shugaban kasa, wato Oluremi Tinubu, ta je tana ba da gudunmawa da kyaututtuka na bikin Kirsimeti, amma da sallah ya zo muka ta zuba ido ba mu ganta ba.
To kaga
To kuma ita a matsayinta na uwar ƙasa, muna nan muna sa mata ido ta san cewa ita matan shugaban ƙasa ne na Najeriya baki ɗaya, kuma wanda suka zaɓe ta dukkan 'yan Najeriya ne. Don haka wannan abu aka ba da
Ana ɗauka da na ji ɗan shugaban ƙasa ya zo ya wakilce ta ne, shi ma ya zo da makamancin abin da ta yi.
To shi ma kaga ya shigo da Ramadana, amma daga cikin abin da ya zo da azumi ne, sai muka ga ya tara matasa ana kaɗe-kaɗe da sauransu, wanda aka yi abincin shan ruwa da faffe aka dinga rabawa, wanda abin da aka raban nan, da yawan 'yan arewa muna kallon kaman marin fuska aka yi mana, saboda a mutanen shi na kudu, musamman a jihar Lagos, mun ga ya ba su empowerment ne na yadda za su tashi
su zama mutane, ba su zama consumers ba, su zama producers.
Don haka mutanenmu na arewa, musamman matasa, ya kamata mu gane me ke mana ciwo. Ba wai yunwa kaɗai ke damun mu ba, a'a, mun san ciwon kanmu. Mutanen arewa mutane ne masu tun daga kakanninmu, mutane ne wanda suka san darajar kansu da kiman kansu.
Kuma wai dan hatsi da za a watsa mana kada ya dinga jan mu, daga yanzu sai mun dawo mun gyara saitin siyasan ƙasar nan. Ba wai kawai a bamu abinci ba, dafaffen abinci ma an baka da ka ci ka tashi a nan wajen, me zai yi?
Kwarai da gaske.
Haka su ma kansu shugabannin da na kusa da su san za su ba da tallafi, ya zama sun san abin da za su ba da wanda zai amfani al'umma, ba dan irin wa'innan ba.
Ya zama mai ma'ana. Wannan gaskiya ne.
A kan idi dai har ila yau, akramakallah, an kasan sai muna ɗanyi ana taɓa nan, ana taɓa nan. Daga cikin ƙalubalen da muka samu a ranar idi, sai muka ga wani wai shi ɗan Bello ya hitar da sanarwa na kuɗaɗe da ya ce ko kwangila ne an ba malamai, musamman ya ambaci shugaban Sheikh Abdullahi Bala Lau. Na ga ka yi mai raddi da kuma sauran maluma duk sun tofa albarkacin bakin su, amma dai ba mu san wani saƙo za ka ƙara badawa akan wannan ba a abin nan.
To, ina fata Allah ya sa da farko dai abin da ya faru shi ɗan Bello ya ɗauke shi a matsayin izina da wa'azi a rayuwar shi. Saboda abin da muka faɗa a wancan lokaci, ban faɗa saboda wai cin mutuncin shi ko kaskantar da darajan shi ko kore shi daga zama ɗan uwan mu musulmi ba. Ma ya zama wajibi mu kausasa mishi harshe a wancan lokaci, saboda a ba iya zaton mu shine wani kwangila ne aka bashi na lalata addini, ko ya sani ko bai sani ba, ko kuma kila ra'ayin shi ne, ba lalle ya zama kwangilan ba, zai iya zama ra'ayin shi ne amma shi bai san illan da yake ma kanshi da addininsa ba. Sannan kuma na biyu, na imani da cewa shi ne dai Allah ya kaddara ya fito yi magana, amma masu irin tunaninsa da ra'ayinsa suna da yawa, saboda tsakanin ƙarya da gaskiya kullum ana samun irin wannan. Mun fito mun yi maganganu waɗanda jama'a sun gani da dama. Daga cikin abin da muka nuna shine mu ɗinnan 'yan Najeriya ne, muna da haƙƙi a wannan ƙasar, kuma duk hanyar da ake bi a amfana da dukiyar ƙasa, idan mun bi ta halastacciyar hanya, don me za mu zama abin zargi? Sannan kuma idan ba al'ummar mu tana da ci baya ba, yanzu maganan da kake ɗin nan, waɗanda suka rinka mulki, fastoci da manya-manyan arna a ƙasar nan, ba talakawa ba ne, ba talaka a cikinsu. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya ƙara musu
A baya bayan nan ba Osinbajo Ƙasa ba?
Bari in ƙarasa. Yana daga cikin abin da ke ƙara musu kwarjini cikin al'ummarsu wadatar nan da suke da shi, saboda ɗabi'an ɗan adam idan bai san kana share mai hawaye ba, ba zai zo wurinka ba. To babu wanda ya fi cancanta ya ja mutane da rahama ta dukiya da addini da komai kamar malamin addini. Su ne magada annaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma game da shi Allah yana cewa: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik." Allah ya ce saboda taushin halinka da taushin zuciyarka da kyawun mu'amalanka ya sa mutane suka zo kusa da kai, bai ci haka duk watsewa za su yi. To ashe shi Allah ya ambace shi bil mu'minina raufur rahim, mutum ne mai jin kai da tausayi. To mu kaga tunda za a zo a taba mutumin da yake shugaba ne a cikin mu irin Sheikh Abdullahi Bala Lau, malamin mu ne kuma shugaban mu ne, a taba shi kuma ba da haƙƙi ba. Yau inda haƙƙi ne ba za mu kare ƙarya ba, ba za mu goyi bayan abin da ba haka ba ne. To amma abin da mu mun san ba gaskiya ba ne, kuma abin da yake ya halasta a hukuma a kasance, kaga ana so a tunkuɗa mu bangon da gaba kenan, sai dai mu koma a rinka ganin malami da yagaggiyar riga da hula duk ta koɗe shine imani, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shaide su, alladhi yu'ti malahu yatazakka, dukiya ce suka ciyar Allah ya yabe su. To dan me za a ce malami ba zai samu rufin asiri ba, malami ba zai samu dukiya ba? Ni abin da nake so, tunda duk abin ya faru, guguwa ma har ta lafa, ina so da shi ɗan Bello da ire-irensa da Allah su yi kansu tunani karo na biyu, su gane cewa wancan kausasa harshe da muka yi musu ba ƙiyayya ba ce, soyayya ce. Kuma duk wanda zai ga kuskurenka ya nuna maka masoyinka ne. Idan sun ɗauki wannan a matsayin nasiha, na tabbatar zai amfane su a rayuwansu. Kamar yadda kuma a karo na biyu muna ƙara raba musu goron gayyata, in sun sake za mu sake wanda ya fi wannan. Saboda haka muna fata ya zama musu izina, saboda in sun sake ɗin to ma muna da abin yi. Dan ka yi haƙuri, bayan duk wannan abin da yi da malamai suka ɗaga harshensu a kansu, ka duba a ƙasa da sati 2 mai Allah ya gwada mai na jarabawa. Sai da aka biyo aka tutse shi, shi da abin da dole ya yadda ya yi kuskure, ya yadda da ƙasƙanci, kuma ya dawo duniya dole ta fahimci wannan. To kaga ashe inda a ce kila la'alla ya rufa wa asirin wasu, duk da ba ai laifi suka yi ba, la'alla shi ma da ba kai ga wannan matakin ba. Muna fata Allah ya sa zamto izina a gare shi da al'umma da mu kanmu ma baki ɗaya.
Amin. To Allah ya saka da alkhairi, kuma na san kuna jin daɗin wannan shiri, kuma in Allah yadda Mun so a ce ana faɗaɗa maudu'an da muke ɗauka, amma maudu'an kamar yadda muka ce mun barkwantai da yawa, shi yasa muke ɗan shashafa su sama-sama. Amma dai akramakallah, kuma sai muka ji wani labari mai tada hankali a jihar Kano.
Wanne ne kenan?
Wato shi DPO 'yan sanda na Rano.
Subhanallah, tabbas.
Na ga bidiyon ya zagaya, ya yi yawo, yadda matasa suka tashi suka je suka yi wato Doka a hannu har suka kashe shi da zargin cewa in an kawo mai laifi yana azabtar da su har ya kashe su.
ɗauki doka a hannunsu.
To ya sai dai kafin ka kalla wannan, lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci. Na san in Allah ya samu ka dawo, ku biyo mu don ku ji wannan sharhi in Allah ya yarda. Da dawa hutun rabin lokaci. Kada ku manta muna shirin tsokaci ne daga Alfaruk Multimedia, tashan nan mai farin jini wanda take kawo muku muhimman al'amura da suka shafi addini da rayuwa da zamantakewa da sauran al'amura na kasuwanci da siyasa duka. Kafin tafiya hutun rabin lokaci, kada ku manta muna tattaunawa da jagoran shirin Malam Umar Shehu Zaria, inda muka ɗauko labari mai taɓa zuciya na wato DCP Muhammad Ali Baba, DPO 'yan sanda na jihar Kano a Rano Division, wanda 'yan samarin gari suka yi je suka ɗauka doka a hannunsu suka kashe shi da jifa har lahira. Da tun yana tsaye ma shi kaɗai da bindiga, amma suka yi overpowering ɗin shi wanda sai da suka kashe shi. Ya ka ji wannan labari, akramakallah?
Gaskiya wannan labari ne ƙwarai da gaske mai ban takaici da rashin daɗi a cikin zukatan duk wanda ya san ya kamata kuma ke da hankali, ya san me ake kira doka da addini. Na farko, jihar Kano jiha ce ta musulunci, kuma duk abin da za a yi bai kamata ya fita daga wajen abin da koyarwar addinin mu yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi ma shugaba tawaye in ba an ga abu ne na kafirci karara a tare da shi ba, ballantana kuma wanda yake abu ne na doka, wanda ke shugaba ne kuma zargi ne ma ake da shi akai, wanda in har ma abin da ake zargin shi ya tabbata, to ai yana da na sama da shi. Bin mataki na doka, a ɗauki mataki shi ya fi akan wannan abu da aka ɗauka. Gaskiya wannan kuskure ne ƙwarai da gaske da aka yi a addinance da kuma rayuwa baki ɗaya. Sannan kuma ƙofa ce ta fitina da mutane suke buɗe ta. Duk lokacin da aka samu irin wannan yana faruwa ɗin, zai iya yiwuwa lallai haka yana faruwa, amma dai ɗaukan doka a hannu yana haifar da ɓarnar da tafi maslahan da ake ganin za a iya asalin wato janyowa. Ina ganin bai Allah ya sa jiha ce irin Kano, waɗanda Allah ya sa akwai waɗanda suke shugabanni masu faɗa a ji na addini da na siyasa, la'alla da fitinar da za ta biyo ba sai tafi wannan. To amma kaga abin da matasa suka yi, wa ya gaya musu cewa abin nan haka yake? Zan yi misali guda ɗaya da wani abu da ya taɓa faruwa da mu ana a garin Kaduna, wanda zai ƙara nuna maka kuskure abin da suka yi. Akwai wani mutum da ya taɓa fitowa daga Rafin Guza, ya biyo wannan titi da za ta Gadan Kawo, yana gudu da mota. Kawai buɗan bakin wani sai ce kidnapper ne. Wannan kalmar da ka ji, ashe mara lafiya ke da shi a asibitin Garkuwa. Aka gaya mishi ta shiga koma ko kaza, ya danno mota da gudu. Ihun nan da ya yi a nan, matasa suka tara motan, suka banka mata wuta, kuma suka jefa shi a cikin motar, shi ma ya ƙone. Sai da aka gama, mai girma hakimin Kawo ya zo, muna magana da shi, yake cewa wallahi ga abin da ya faru, ba kidnapper ba ne, ba barawo ba ne, mara lafiya ke da shi asibiti, ya fito da gudu zai je, matasa suka yi wannan abin nan. To kaga Annabi sallallahu alqur'ani na cewa inna ba'da dhanni ithm. Da yawan zato da wasu ke yi ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Idan ma har gaskiya din ne, to ina alƙaliman ku, ina shugabanni waɗanda ba za a kai ƙara gaba da wannan ba? Da haka gaskiya wannan abu da matasa suka yi, ko shakka babu kuskure ne, kuma bai kamata ya zamto cewa matasanmu suna irin wannan rayuwan ba, domin abu ne wanda ya haifar mana da nadama da kuma rashin ci gaba cikin al'umma. Yanzu mutumin da ka ɗauki makami ka kashe shi, to me za ka je ka gaya ma Allah? Da haka gaskiya wannan abu da matasa suka yi, ko shakka babu kuskure ne, kuma bai kamata ya zamto cewa matasanmu suna irin wannan rayuwan ba, domin abu ne wanda ya haifar mana da nadama da kuma rashin ci gaba cikin al'umma. Yanzu mutumin da ka ɗauki makami ka kashe shi, to me za ka je ka gaya ma Allah? Da Allah da ka kashe shi, Allah cewa ka kashe shi. Idan kana zargin shi, Allah ta'ala ya ce fatabayyanu, ku nemi dalili da hujja na haka din. Yanzu an tsaye da kai a kotu, baka da hujja ɗaya da zaka ce ga dalili. In ma ka kawo dalilin ka, kai ba hukuma ba ne, dalilin hukuma ake ɗauka. Sai ku ɗauki lauyoyi Sai ku kai kotu, sai ku yi rubuce-rubuce a bi haƙƙi. Amma ɗaukan makami a kashe mutum ko ba musulmi ba ne, wannan ba ƙaramin asara ba ne, ballantana kashe ran mutumin da yake musulmi. Annabi sallallahu alaihi ya ce gushewan Ka'aba ko duniya gaba ɗaya shi fi sauƙi a wurin Allah fiye da ka ɗauki mataki ka kashe mutumin da yake musulmi ne. Da haka muna kira ga matasa musamman gaskiya, musamman yadda siyasa ke tunkarowa, a guji irin waɗannan abubuwa, a daina ɗaukan doka a hannu, domin fitinarsa ya fi alkhairinsa yawa. Allah kuma ya zaunar da mu lafiya.
A wannan gaban muna miƙa jajenmu da ta'aziyyarmu a madadin Alfaruk Multimedia, da fatan kuma matasa, kamar yadda malam ya kira, a dinga kiyaye ɗaukan doka a hannu. Akwai matakan da ake bi na zamani da sauransu wanda za a iya bi a samo haƙƙi, musamman yanzu lokaci na social media. Da yawan 'yan sanda muna gani harassing mutum kawai suke yin, an ɗau bidiyo an saka, zaka ga IG na 'yan sanda ya kora mutum ko Ya faru.
Kuma a nan Kaduna ya faru. Akwai wanda Hausa Guy ya rubutu a kansa, ƙarshe sai da gwamna da kanshi ya ɗauki mataki.
Kwarai da gaske. Don haka mu zama wayayyu, muna fitar da hanyoyi na zamani wajen magance irin wa'innan abubuwa. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya gafarta mai. Akramakallah, kada mu wuce wannan gaban. Akwai wa'inda har yanzu wasu za ga ana wato ruɗansu da sunan addini, sai ka ga sun ɗau makamai suna kisa, duk da abubuwan ya ɗan fara lafawa haka, musamman matsaloli na 'yan Boko Haram da sauransu, amma kuma abin na sake dawowa da zafi-zafin shi, kuma su ana ruɗansu da addini ne. Shin ya kamata a musu nasiha su gane girman ran al'umma? Ko kidnappers, ka ji an ɗauki wannan an kashe, an ba tare da haƙƙi, ba tare da dalili ba. Shin wai mutanenmu sun san girman kashe rai kuwa a addinin Musulunci? Ya kamata a ƙara.
Kaga in dai koda da sunan addini ne wani zai ɗauki makami ya kashe wani, ya kamata farko ya fara tuna faɗin Allah Ta'ala da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da abun koyi mai kyau a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shimfiɗa da wannan ne ina son kawo kissan Usama, wanda aka je fagen yaƙi, a fagen daga, ga kafiri gaban shi wanda ya yi ta'addanci, ya kashe wasu musulmi. Usama ya samu nasara a kan shi, suka yi gaba da gaba, ya ɗaga makami zai sare shi, sai kafirin ya ce la ilaha illallah. A filin daga a gaban shi, kuma ga makami yana gani kashe shi zai yi, sai ya fake da kalmar shahada ya ce la ilaha illallah. Amma tare da haka Usama bai ƙyale shi ba, sai da ya sare shi, sai da ya kashe shi. Me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo an faɗa mishi, kaga shi Usama yayi ne da nufin litakuna kalimatullahi hiyal ulya, ya ɗaukaka kalmar Allah da sunan jihadi da ɗaga addini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalle shi ya ce ina Usama ne? Ce da gaske sanda ka kashe shi yana faɗin la ilaha illallah? Ya ce ƙwarai yana faɗi. Sai ce kuma ka kashe shi? Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai fa faɗe ta ba sai da ya ga hasken takobi na a saman kansa. Ma'ana mafaka ya nema ta siyasan addini dan ya tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma ka kashe shi? Ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fa da ya ce ka kashe shi? Ya ce Allah ka zama shaida, ba ruwana da abin da Usama ya aikata, ba hannuna a ciki. Usama ya ce sai da na ji a raina ina ma da ranar na musulunta. To wannan fa kakkamanta kafiri ne a filin daga ya fito yi wannan, to ina ga kuma wanda yake musulmi ne tun fil azal. Sannan kuma idan an ce a kashe shi, ni da kai mu muke kisa? Shari'a take yi, kotu ake yi, alkali ke yi, ba mu muke yanke hukunci mu ɗauki doka a hannunmu ba. Kirana ga dukkan wanda kila za a ruɗe shi da sunan addini a irin waɗannan al'amura, ya sani addinin Musulunci ba da molanka ake yi ba. Da abin da za ka yi addinin Musulunci akwai ayoyi da hadisai da ayyukan sahabbai da ya riga ya gabata a kansu. Saboda haka mu dawo mu yi karatu mai ilimi mai zurfi, mu samu dalili wanda Allah da manzansa suka ce, ba wanda ra'ayin wani ne zai ce ga yanda za a yi ba. Saboda haka wannan ina ga zai taimaka wurin wannan fitina, kuma muna roƙo Allah Ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
To, muna godiya da wannan faɗaɗa sharhi da aka yi. Allah Ubangiji ya kuɓutar da mu. Har ila yau dai, kafin mu bar wannan matsala na kisa, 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 kisan kai, akwai wasu labarai guda biyu 'yan tagwaye wanda suka yi yawo a social media. Na farko, mace ce aka ɗaura mata aure da mijinta. Gashi nan an yi shagalin biki, amma an ce ba ta son bikin. Sai bayan ɗaura aure sai ta ce mai bari ta mai surprise ɗin nan ɗan wanda ake na mata da mijin nan. Ta ce Kulle ido.
Ba zata.
Ya kulle ido, ta sa wuƙa ta yanka shi.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi.
Allah ya ɗauki ran shi.
Har ila yau a jihar Jigawa, shi kuma wannan miji ne da matan. Bayan an yi aure ya nema kusanci da ita irin na aure, ta ƙi saboda ba ta son auren. Ƙarshe ya kira abokanan shi suka kama ta, suka riƙe ta da ƙarfi ƙarfi, don sai ya kusance ta da ƙarfi da yaji. Ita ma wannan ta haɗiye zuciya ta mutu.
La ilaha illallah.
To, wani kira za ka yi dangane da zamantakewa? Mun san kisan mata da miji ko kisan miji ɗin an faro shi tun daga labarin Maryam Sanda. Abin gasha yana so ya zama normal.
Ruwan dare.
To da kuma magana akan auren dolen nan shi kan shi, yaya addini ya kalle shi?
To gaskiya da gaskiya, abin da ya kamata dai kowa ya sani shine da abin da mutum ya yi koma gaban Allah ya tarar da abin da ya aikata. Idan ba ka son mutum, sai ka fito ka bayyana a sarari, kuma kar ya zamto akwai cutarwa a ciki. Mijin da zai kai ga ya kashe mace, ya tuna cewa diyar wasu ce, suna santa, suna ƙaunanta, suka ɗauka suka bashi, kuma ba ƙiyayya sa suka bashi ba, soyayya ce. Hakanan ita ma wadda za ta kashe mijinta ta sani cewa wasu ma na neman wanda bai kai shi ba, ba su same shi ba. Kuma duk abin da za ta yi a duniya tana ƙarƙashin igiyan aure ya fi mata daraja da mutunci. Wannan yana nuni zuwa ga cewan idan mutum zai kashe rai, to gaskiya haɗuwarsa da Allah shine kaɗai Allah ya sa abin da zai faru a tsakaninsu. Amma kana so ka gane zafin kisan rai da yadda Allah zai iya ɗaukansa, mutum ya ƙaddara wanda ya kashe ma wani ɗa, mutum na son ɗan shi sai a kashe mishi, ya kake jin shi uban zai ɗauki mataki ko ya ji a ran shi? To shi fa Allah halitta ya kuma ka kashe ma Allah abin da ya halitta da ya masa sujada. To ya mutum ke tsammanin za ta ƙare tsakanin shi da Ubangiji? Sai kira na biyu da ka ce a yi game da auren dole. Auren dole baya cikin addinin Musulunci. Duk wanda ya wani auren dole, sawa'un budurwa ce ko bazawara, bai cikin addini kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya faɗi ma sharuɗɗan da ake gane soyayya kafin a yi auren. Ya ce idan bazawara ce ta taɓa aure, ta yi magana a ji me ke ranta, saboda ta riga ta samu experience da gogewa, ta san abin da zai iya amfananta da abin da take so da wanda zai iya cutar da ita, tunda ta taɓa yi a baya. Amma wadda take budurwa ce, sai a shirunta shine yardanta. Tare da cewa shekara 7 ko 8 da suka wuce, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya taɓa zuwa garin nan ya ma mata lecture, sai aka yi masa fatawa game da gane soyayyar mace. Ya ce wancan fatawa ce, yanzu kuma lokacinta ya canza. Matanmu ne yanzu hatta 'yan matan suna iya faɗi cewa suna so ko ba sa yi. Don haka a yanzu lallai a tabbatar mace ta yi magana, saboda kar a zo a kitso da kwarkwata. Wanda kaga wannan fa, Malam Ibrahim, wanda ya fito fili ne kaga ta ɗaga makami. Wanda suka yi sihiri, Allah kaɗai san iyakansu. Wanda suka ɗauki guba suka sa abinci mijin ya ci ya mutu, ba a san dalilin mutuwarsa ba, wallahi suna da yawa, suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka auren dole bai cikin addini. Kuma muna kira
Wasu kuma za su fita a je waje ana cin amana, wasu ana zaune zaman ba daɗi, wasu an nemi a yi kisan ma ba a samu dama ba, wasu dai gashi nan Illolin da yawa.
ba daɗi, ƙwarai da gaske. Kiran mu ga matasa, Malam Ibrahim, a ƙarshe Da iyayensu.
da iyayensu.
Na farko, a guji kwaɗayi. So da yawa irin wannan zaka ga kwaɗayi na taka rawar gani mai yawa ta ɓangaren mata ko ta ɓangaren miji. Shi kuma ɗan adam duk sanda ya gane abin hannun shi ya kawo ka wurinsa, to dan ya walakanta ka abu ne mai sauƙi. Wannan sanannen abu ne a cikin zukatan mutane. Sannan kuma daga ciki shine ya zamto cewa idan namiji ya san bai san mace, kai yadda ɗaura aure a tsakaninsu. Wallahi akwai cases ne na ga yanzu haka a wayata akwai saƙonni da na kasa buɗe su saboda ban ma so in ga ci gaban tambayoyin da ake yi a irin wannan. Ya wuce hankali, Malam Ibrahim. Hankalin mutum in ba dan ya ga da gaske ne abin da aka faɗa ga wanda ke faɗa ba, sai ka ce ko a labari ba za ka yarda ba. To amma wallahi suna faruwa, kuma ya kamata lallai a duba al'amarin gidaje, saboda da yawan gidaje matsalolin da ke cikinsu ba na ƙare ba ne. Allah kuma ya ba mu sauƙi a cikin rayuwa.
Ba za mu gajiya da zuwa muna tattauna matsaloli na zamantakewa ba, saboda zamantakewa dai shi ke samar da al'umma na gari. Akramakallah, tunda mun dan taba labari mara daɗi, bari mu koma kuma mu dan taɓo labari mai daɗi kafin mu ƙara dawowa mara daɗi.
Da dai ya
Kawai sai muka ga cikin ikon Allah jami'ar Assalam Global University ta fara fitowa, wanda ƙungiyar Izala ta dasa ɗan bana ginawa.
Kuma ana ginin a nan jihar Jigawa a Hadejia. Shin ya wannan labari ya same ka da duka al'ummar musulmi?
To ai Malam Ibrahim, duk wanda ya bi kafafen sadarwa ya ga irin abin farin cikin da al'ummar musulmi suka samu kansu a ciki, musamman wannan taro da aka yi a wannan jami'a ta Assalam da kake magana. To kaga in na mai da kai baya kaɗan, sai iya cewa wannan shine kaɗan daga cikin abin da su ɗan Bello suka jahilta a cikin al'amarin addini. Yanzu dan Allah, jami'o'i da muke da su na kafirai a ƙasar nan guda nawa ne? Na da yawa.
Na taɓa research a kai, ina ga private universities wajen 140 da muke da su a lokacin da na yi research, ina ga a 2020 ne, kusan guda 80 daga ciki na coci ne ma. Sannan kusan 120 duka ba na musulmai ba ne. Sannan kusan guda shida ne a wancan lokacin kawai private universities da ke arewa ko north, in ka cire Abuja da North Central, amma dai ko north guda shida ne kawai. To wannan private university ana magana 140.
To tsaya a nan kawai, shine point ɗin da nake so al'umma su fahimta. Kaga yanzu sai ka ga mu fa murna muke an samu Assalam. Ashe kamata yanzu muna da irin ta guda 100 kafin mu cimma inda makiyan mu suke. Waɗannan guda 80 da ka faɗa ba inda muke da kwanciyar hankali 'ya'yanmu za su je a ce su rufe tsaraicin su ba ne. Ba inda muke da kwanciyar hankali 'ya'yanmu ba za su je a yi lalata a yi fasadi da su ba ne. Ba inda za mu tunanin 'ya'yanmu za su je ne su dawo da san addini da mutunta addini da aƙida mai kyau ta musulunci irin da ke tunani ba ne. To yanzu in dai ba mala'ika ne zai sauka daga sama ya gina mana jami'an nan ba, su waye za su yi ma addini gata kamar wanda suke 'ya'yan addini? Babu su. To kaga wannan abu mai faranta rai ne ƙwarai da gaske, wanda a samu wannan jami'ar a kafa ɗan banta yana nuna mana cewa insha Allahu mu dama mun san namu albarka yake da shi ba yawa ba. Wannan guda ɗaya da ta fitowar ta, kaga yanzu duk wanda kake faɗan nan da yawa ma ba a san su ba, saboda babu albarkan a tattare da su. Saboda haka ina so mutane su gane cewa al'amarin baiwa addini gudunmuwa, ni dai daga cikin abin da ya faranta min rai shine gane cewa gudunmuwa, ba da gudunmuwa ga addini aiki ne na kowa da kowa. Sannan duk wani abu da mutum zai yi da sunan taimakon addini, to kansa ya ma, ko da ko yana ga wani ɗaiɗaikun mutane ya gina. Saboda akwai irin taimakon da in kai ma mutum ya kai wani matsayi, duk abin da zai yi ba yanda za a yi shi kaɗai zai ci arzikin nan, ba yanda za a yi. Yanzu nan duk abin da malamanmu za su zama, to ga jami'a sun yi. Jami'an nan Allah kaɗai san shekara nawa za ta yi a doron ƙasa. Allah kaɗai san mutane nawa za su zo su karatu a ƙarƙashin Ma'aikata da za a ɗiba a wurin.
Banda wanda za su yi aiki.
Yanzu kaga jihar Kaduna, jihar Jigawa fa sai ta zamto kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mu Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina a wannan a babin addini, ita ma sai ya zamto ta darajar ta yanzu da ya ɗagu akan sauran jihohi da ba su samu wannan daman ba yana da yawa. Yanzu ka duba ka gani ran da aka yi taron nan, daga nan Kaduna kun tafi, daga ina ne, ni kaina ruhi na ya tafi, duk daga gan jiki na bai samu dama saboda uzuri. To daga Lagos ina ne da an taho. So wannan yana daga cikin alamomi masu faranta rai. Kuma a nan Malam Ibrahim, ya kamata mu kira zuwa ga masu hannu da shuni daga cikin al'ummar mu. Muna kira ga duk wanda Allah ya bashi dama ya gane wannan shine asalin investment da mutum zai ma kansa har zuwa tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Imam Muslim, yana cewa idan mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath. Duk mutumin da ya sa kafa ya bar duniya ya mutu, to duk ayyukansa sun tsaya sai abu uku. Ko dai sadaka mai gudana, kaga wannan yana ciki. Sadaka ce dan jami'an nan kai ka san ba mu ba, har jikokin mu za su cin mata da yaddan Allah. Sannan au ilmun yuntafa'u bihi, ilimi wanda ake amfana da shi, jami'an nan tana ciki, maɓuɓɓugan ma ilimin ne ita. In ka taimaka ka taimaka. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko ɗa nagari da zai masa addu'a, jami'an nan na ciki, saboda sai ɗa ya san ilimi da me ake kira da shi zai iya yi maka addu'a. Wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ɓangarorinsa guda uku sun shiga ƙarƙashin wannan. So wannan ga mawadata na sama kenan. Sannan 'yan kasuwanmu masu ƙananan ƙarfi, muna kira su ƙoƙari su samar da wata mahaɗa da za su rinka haɗa kuɗi suna ba da wannan gudunmuwa. Kafin in baka abun magana a gurguje, ga sallar layya tana zuwa ko tana maimaituwa a duk shekara. Idan an zo kowace shekara.
Wannan duk wanda ya bada fatun layyan nan ne imani da kwai commission ɗinsa a cikin wannan. To jama'a su tattara fatun layyansu su bai wannan ƙungiya ta Izala. Wani ya ruɗe ka da cewa za a cinye, ko an cinye kai Allah ya baka ladan ka, to me asara?
Ƙwarai da gaske.
Dama ba fatan za a ci ba, siyarwa za a yi, kuɗin ne. To duk ko in dai ka bada, to Allah subhanahu wa ta'ala ka ya riga ya biya ka, ko ina aka yi da shi kai ladan ka fa waqa ajruhu ala Allah, ladan ka ya samu a wurin Allah, baka da damuwa. Allah ta'ala ya mana jagora.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Malam Ibrahim.
Kafin mu gintse dai wannan jami'an, kamar yadda kuka gani, akwai Senate building da ake gina wanda an kashe naira miliyan 420. Na je na shiga wajen, gini ake yi hawa 11. An yi gini hawa na huɗu a yanzu, ta ci naira miliyan 420. Akwai twin lecture theater wanda suke cin mutum 200, wanda ko gaba ɗaya an kammala ginin shi. A ciki ma muka yi taron, an kashe kuɗi naira miliyan 360 kuma an kammala shi. Akwai Faculty of Science wanda shi kuma babban gini ne, gashi na abin farin ciki gwamnatin Jigawa ta ce ita ma ba za a barta a baya ba. Titi da ake yi, kasan titi sai gwamnati.
Lallai na gani, Lallai.
3.5 billion haka ta bada kwangilan, kuma aiki yayi nisa. Yanzu ana dumfarin masallacin Juma'a ne, an riga an gama fencing da kuma sauran laboratory da sauransu. Sai dai kawai jami'a abu ne da wasu za su ce ai mun bada gudunmawa, mun bada gudunmawa, har yanzu ba a gama ba. Yau ka ɗauka jami'a Ahmadu Bello University, tun zamanin Sardauna, tun 1963, kusan shekara 60 da wani abu, har yau gini ake ba a gama ta ba. To don haka kaka ce wai ka bada ka gajiya. Kuma a wannan gaba nake kira ga masallatanmu, musamman wanda za su ce suna da project su ma za su yi ko makaranta za ta yi, sai ga abin da za su bar fatun layyansu ba za ta musu wani abin katabus ba, wanda inda za mu haɗa waje ɗaya zai nuna ƙarfin mu. Da lokaci da mun ba da misali da ƙungiyoyi a irin su Pakistan, Malaysia da wa'insu, zaka ga kufatan fatu Da Istanbul, za ga kufatan fatu, kufatan shanu suke haɗawa, wasu ma ruwan alola da ake yi yake wucewa za su tattara, amma suke iya ƙarfan ƙungiyansu.
Da Istanbul. Noman rani.
Da haka me zai hana mu ƙungiyar Izala, tunda ita ke da spread a duka ƙasa, wallahi ko ba komai a ce mun haɗa ƙarfin mu waje ɗaya, abin mu ba da namu gudunmuwan ne. Da haka kai ma, ke ma hajjiya, ku ba da naku gudunmuwan don ganin ayyukan addini ya ci gaba. A ƙarshe, akramakallah dai, kafin mu rufe, an yi rashe-rashe, bai kamata mu rufe ba mu yi ta'aziyya ba, tun daga malamin mu Sheikh Dr. Ishaq Yunus Almadani, akwai babanmu shi ma Sheikh Dr.
Allahu Akbar.
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a jihar Bauchi da aka rasa, da sauran rashe-rashe da aka yi. Wani saƙon jaje za ka aika? Duk da su ya kamata a ce mun ɗau lokaci an faɗaɗa, amma dai lokaci ya riga ya ci mana.
Mun zo wata rana ma fitar da darussa rayuwar su kwata Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda.
To abin da muke faɗa shine abin da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta tanada: inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Lokaci ne yayi, dole za a tafi. Don haka nan rashi rashi namu ne gaba ɗaya na waɗannan manyan malamai namu guda biyu da ka ambata, wato Sheikh Dr. Ishaq Yunus Almadani da kuma Malam Idris Abdulaziz na jihar Bauchi. A madadin Alfaruk Multimedia, kamar yadda muka faɗa, mun yi a mimbari, mun yi a rubuce-rubuce na social media, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu zunubansu, ya kyautata bayan su, ya yi mazuriyarsu da da'awar da suka bari albarka. A madadin yan uwa gaba ɗaya, muna fatan Allah ta'ala ya amshi mu ma namu rayuwar cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Hausa suna cewa laifin daɗi ƙarewa, amma wannan ba ƙarewa ban. Allah ya ku tare mu a shiri na gaba don ci gaba da tattauna muku abubuwa da suka dame ku, kuma a sanya su a mahangan addini da su dace da zamani da rayuwa, wanda insha Allahu in ka tarba a gaba za ku ji mu da sabon shiri. Ni mai gabatarwa Ibrahim Shehu Giwa, da kuma jagoran shirin namu Malam Umar Shehu Zaria, da kuma crew ɗinmu da technical team, akwai Malam Mikael Bawaji da kuma Malam Aminu Kasim Abu Muhammad.
Mai sahabbai ba.
Allah Ubangiji duka ya saka mu kowa da alkhairi. Kuma masu kallon mu da saurari, muna muku godiya. Ku tarba a cikin shiri na gaba insha Allah.